Sai da ya sauya kayan jikinsa sannan ya shiga sake gyara kansa da ya sha ruwa har sau biyu a yinin ranar, kuma duk a dalilinta. Kwafa ya saki yana mai sake kallon kansa a mirror, zuciyarsa duk a cunkushe. Haka ya fice da niyyar barin gidan ma gaba ɗaya, don ya fahimci muddin ya zauna to fa bara a karke ƙalau tsakaninsa da ita ba. Shi ya sa ma ya gwammace ya fice ya bar mata gidan. Tafe yake yana kaɗa keys ɗin mota, bakinsa na motsi alamun yana furta wani abu ne, duk da dai ban ji me yake faɗa ba. A hakan ya nuna kamar waƙe yake har ya buɗe motar ya shiga ya hango ta zaune bakin swimming pool. Ga a zuciyarsa ya furta, "Kai, wannan ko ƴar ruwa ce sai haka. Ita ko gajiya ba ta yi da wasa da ruwa ne?" Tsaki ya ja a fili. Na ji haushin abun da ya kamar tana gabansa haka ya Tsaki ya ja na jin haushin abun da ya yi kamar tana gabansa, haka ya saurin tanke fuska cike da hanzari ya ma motarsa key ya yi waje. Tun daga fitowarsa har zuwa shigarsa mota duk akan idonta. Sai da ta ga alamun kamar ya hango ta ne ta yi saurin kawar da kanta daga gurin. Ita ma tana ɗan murmushi. Lokacin da ya fice a gidan ita ma sauri ta yi ta miƙe da niyyar barin gurin. Dan har yanzu tana jin a jikinta a mace saboda baccin da ta ɗan yi ɗazu. Sama ta haura ta koma ɗaki, ganin yamma ta yi sosai, a kan sofa ta zauna tana kwantar da kanta baya. Ɗan sarkin ji da kai, ba dai ni kake wulaƙanci ba? To ai dai mu gani, wallahi ni da kai na ga mai gajiya magajiya, duk ta inda zaka ɓullo zan tunkare ka, saboda ni ma shirye nake da rama duk wani abun da zaka min. Har ta yi shiru kuma sai ta ɗago kanta tana kai yatsanta baki cikin wani yanayi na furta, To ma wai yanzu da ya fita ina zai je da wannan yamma? Tsaki ta saki cikin jin haushin kanta da damuwa da abun da bai shafe ta. To ni ina ruwa ma da abun da bai shafe ni ba? Idon ta rufe tana sake gyara zamanta. Tunani ta shiga yi wannan mafi wanda mafi yawancinsu duk akan irin diraman su ne. Kwanaki sun tura inda ko zuwanta gidan ya wuce wata guda. Yanayin zamansu a gidan babu laifi, suna jin daɗi sosai, musamman yadda ba sa samun wata matsala daga mutanen gidan. Ɓangaren mama kam har kawo wannan lokacin ba su yi wata magana da Hajiya Mariya ba game da aikinta. Yau kam abun ya dame ta har ta yanke shawarar tuntuɓar Hajiyar game da aikin da ta ɗauko ta domin shi. Bata ga amfanin ɗauko ta a girke ba da sunan mai aiki, amma kuma har yanzu ba a nuna mata aikin da ta zo domin sa. Tun zuwan su gidan kullum tana sama, duk wani abu da take buƙata sai dai Hajiya ta kawo mata, amma ko kaɗan ba ta taɓa barinta ta sauka ƙasa ba. Haka duk abin da zai haɗa ta da mutane Hajiya sai ƙoƙarin ɓoye shi take. Tun a baya abun baya damunta har ta kai ga yanzu abubuwan da Hajiya ke sun fara ɗaure mata kai. Kuma tuntuni take son tambaya, sai dai duk ta yi kamar bata san da su ba, ta ɗauke kanta akan komai. A tunaninta Hajiya za ta gane nufinta, amma sai daɗa duk bayanin da za ta ba. Yau kam ta ci alwashin akan wannan magana, in ma dai ta sanar da ita ko kuma za su tattara su bar musu gidansu. Tunda babu aikin da za ta yi musu. Tana nan zaune ta buga tabarma da duka hannayenta aka turo ƙofa aka shigo, duk da bata sani ba kayan da ke hannunta ta ajiye gefe cikin manyan ledoji. Kusa da mama ta zauna tana tafa ta. Da sauri mama ta ɗago kanta ta kalli tana sakin ajiyar zuciya. Haba Rumaisa, lafiya kike irin wannan tunanin kuwa? A ce har na shigo duk baki sani ba, sai da na taɓa ki sannan kika dawo hayyacinki. Shiru mama ta yi bata bata amsa ba, jikinta duk yayi sanyi saboda maganar da take son yi wa Hajiyar ta san daidai take da komawarsu cikin rayuwar da suka baro a baya. Ganin haka yasa Hajiya Mariya ta dafa tana faɗin, "Ki haƙuri don Allah ki sanar da ni damuwarki. Wallahi ni har zuciyata nake ƙaunar ku da son zama tare da ku. Na ɗauke ki matsayin ƴar uwata da zan yi shawara da ita akan duk wasu al'amura nawa. Idan da akwai wani abu da ya dame ki, ki sanar min ko Allah zai sa na iya yi wa wani abu akai." Girgiza kai ta yi tana sake sauke ajiyar zuciya cikin sanyin murya ta furta, "A gaskiya kan Hajiya, idan na ce miki bani da damuwa na yi ƙarya. In dai a wannan lokacin ne." Gyara zama Hajiya Mariya tana fuskantar mama. "Ina sauraron ki Rumaisa, don Allah ki sanar da ni duk wata damuwa, insha Allah ni kuma na yi miki alƙawari zan iyakar ƙoƙarina ganin na sa miki farin ciki." Buɗar bakin mama kuwa ta furta, "Don Allah Hajiya ki min izini mu tafi mu bar gidan nan." Shiru Hajiya ta yi tana kallon mama da damuwa mai tsanani a fuskanta wanda ta kasa ɓoyuwa. Shirun da yayi yawa ya sa mama kallon Hajiyar, yanayin da ta ga ta shiga na halin damuwa ya sa ta manta da nata damuwa. Tambayar Hajiya Mariya ta shiga, me yake faruwa da wani irin yanayi ta furta, "Ban san da wani irin lafazi ya kamata na miki bayani ba, haka zalika ban san ta inda zan fara baki asalin labari ba, amma don Allah ku yi haƙuri da maganar tafiyar nan. Da Allah kar ku ce za ku bar gidan nan yanzu." Kallon ta mama ta da wani irin yanayi, "A gaskiya Hajiya mu ma dole ce sa mu tafi a wannan lokacin. Mun kasance ba mu da wata alaƙa tsakaninmu da ku ta kusa ko nesa. Shin wani dalili zai sa mu ci gaba da zama a nan? Kin kawo mu ne don sunan za mu miki aiki.
Amma kimanin wata guda kenan da zuwa har yau ba a nuna mana aiki da za mu ba. Shin a wani dalili ne kuma za mu ci gaba da zama a nan? Ki yi haƙuri Hajiya, idan har mun yi muku wani abu da ba daidai ba a iya zaman mu da ku, ya zama wajibi ne akan mu mu tafi mu bar muku gidanku. Shiru Hajiya Mariya tana sauraron mama, hankalinta sosai ya daɗa tashi ganin da mama ta rikiɗe mata akan ita fa a tafau sai sun bar gidan a yau. Tunda bata gano amfanin ko ma'anar zaman nasu ba. Rasa yanda Hajiya Mariya za ta yi da mama ta yi. Ras sai da mama ta yi akan su haƙura su zauna. Ita kuma mama ta kafe kai da fata sai sun bar gidan, tunda babu wata ƙwaƙƙwaran hujja da za ta sa su zauna. Miƙewa mama ta bar kusa da ita da damuwa fuskarta. A fuska Hajiya take faɗin, shikenan Rumaisa, tunda kin ce tafiya za ku yi baran taɓa hana ku ba, amma ina son ki saurare ni. Ki ji abin da zan faɗa miki kafin ki yanke duk wani hukunci. Idan ya so ko da za ku tafi ne ma, kin ga kin riga da kin san dalilin zuwan ku wannan gidan. Kafin nan yanzu ina son ki biyo ni mu je ki ga wani abu da zan nuna miki. Kamar mama ba za ta tashi ba kuma dai sai ta miƙe ta bi bayan Hajiya. Suka nufi hanyar fita daga ɗakin. Rana ta farko kenan da tun bayan hawan ta sama bata ko sake sauko ba. A baya take bin Hajiya har suka sauko ƙasa. Ɗakin da take yawan shiga ta buɗe suka shiga. Ɗaki ne mai girman gaske, duk kallo da tunanin mutum akan yanayin tsarinsa da duk kayan da suke cikinsa dai mutum ya yi ya bari. Haka ko ita ma mama ta shiga bin ko ina da kallo. Daidai bakin gadon ɗakin suka tsaya. Kwance yake a miƙe akan gado yana bacci, kana kallon sa ba sai an tsaya maka bayani ba ka san babu ta yadda za a yi mutum kamar wannan ya kwanta saboda jin daɗi idan har ba mutum na cikin halin jinya ba. To babu dalili ko ma'anar da yin hakan. Tun daga ƙafafunsa har zuwa kunkumi yake cewa ba, har zuwa kunkuminsa a rufe suke, fuskarsa oh, har zuwa ƙirjinsa a rufe suke, fuskarsa kaɗai ita ce wacce ke wajen saitin fuskarsa. Idanun mama suka tsaya, ta zuba masa ido tana kallon sa da tausayawa. Idanun sun fara ƙwalla kawo ƙwalla ganin kaɗai tun kafin a kai ga mata bayani har ta fahimci wani abu a tattare da shi da halin da yake ciki. Yanayin ta kawai Hajiya Mariya ta kalla ta san duk wani bayani da za ta mata yanzu za ta fi fahimtar sa. Hannunta ta kama ta zauna ita kan sofa, sannan ita ma ta zauna kusa da ita tana kamo hannayenta duka ɗan juyawa mama ta tana kallon ta, fuskar ta cike da son yin tambaya. Ko kafin ta yi magana tun Hajiya Mariya ta riga ta. Na san dai yanzu baki da burin da ya wuce ki tambaye ni game da abin da nake nufi da kawo ki wannan ɗakin da na yi. Da farko zan fara ne da baki haƙuri bisa rashin bayyana miki dalilin da ya sa muke zaune tare da mu. Kuke zaune tare da mu. Wannan bawan Allah kike gani shine dalilin zuwan ku nan, kuma shine ya kasance ɗan uwana da muke ciki ɗaya kuma uba ɗaya. Kamar yadda na faɗa miki, suna na Mari tun a baya. Ina son ki saurara ki ji ɗan taƙaitaccen labarin. Shi wannan ɗan uwan nawa asalin sunan shi ne Abdullahi, wanda ya kasance ya ci sunan kakanmu ne na wajen mahaifiya. Gidanmu ya kasance babban gida ne da ya tara jama'a masu yawa. Sunan mahaifinmu shine Alhaji Muhammad Abdullahi Muhammad Sarkin Shanu, wanda mutane suka fi sani da Muhammad Abdu Sarkin Shanu. Matan mahaifinmu huɗu, wanda hakan ya sa cikin hukuncin Ubangiji ‘ya'yansa kawai a gidanmu iya na mahaifinmu mun kai mu 37, baya ga jikoki kuma da ‘ya'yan jikoki da suka tasamma 100 da wani abu. Babban abun da muka rasa a wannan gidan namu shine ƙaunar juna da zumunci. Kwata-kwata a wannan family namu ba mu san wani abu wai shi haɗin kai ba. Duk yanda mahaifinmu ke da burin ya ga kawunan mu sun haɗu tun muna ƙanana, sai dai matsalar ta samo asali daga wajen matan mahaifinmu. Amma ki yi haƙuri, na san wannan ba shine dalilin zaman mu a nan ba. Yanzu zan baki wannan labarin zuwa nan gaba. Shi dai wannan ɗan uwan nawa da kike ganin shi a haka a kwance yana a haka ne ba wai don son ransa ba, sai don wata irin jinya da ta bambanta da sauran wanda kika sani. Sauran katse ta mama ta yi ta hanyar faɗin, kamar ya kenan, dama akwai wani rashin lafiya ne da baki zama gama gari ba? Kai kuwa akwai irin waɗannan jinyoyin, amma shi babban abin da ya haddasa masa faɗawa cikin wannan yanayin shine damuwa wacce ta kai shi ga kwanciya a haka har tsawon shekara guda da watanni. Kuma duk wannan abun da ake ko kaɗan baya sanin waye a kansa, waye ya shigo ko kuma waye zai fita, sai dai lokaci zuwa lokaci yakan farka. Shi ma kuma da ya farka ba a barin sa ya jima Ido biyu saboda yanayin tashin nasa komai kan iya faruwa da shi. Sake kallon ta mama ta yi cike da tsantsar tausayi, sai dai maganar bai san waye a kansa ba ta fi tayar mata da hankali fiye da ganinsa a halin jinya. Tunanin dalilin da yasa yake fama da irin wannan lalurar mama take. Tunda an taɓa ta, waiwaya ta yi ta kalli Hajiyar da ke goge idonta da hawaye. Suka ziraro ita ma hannu tana ta goge nata hawayen cikin zuciya cike da tausayi game da mamakin afkuwar wannan al'amari. Can ƙasan zuciyarta tasbihi kawai take ga mahalicci bisa wannan tsantsar abun mamaki da ko labari ita dai bata taɓa ganin kwatankwacinsa ba. A ce mutum ya shafe sama da shekara a kwance cikin yanayi na rashin tabbas. Amsar da za a bata ta furta, to amma Hajiya, irin wannan ciwon kun tabbatar da cewa zai iya samun sauƙi? Dan murmushi Hajiyar ta yi kana ta ɗora da faɗin, eh gaskiya dai baran ce ba, don kuwa mafi rinjaye duka babu tabbas a cikin wannan al'amari. Kawai dai muna zaune ne amma ba mu fidda tsammani ba. Idan Allah ya so zai sake takawa a doron duniya, to idan kuma Allah ya sa can ce za ta fiye masa alkhairi, to fatan mu mu yi kyakkyawan ƙarshe. Amma dai har kullum ba ma fidda rai daga rahamar Ubangiji. Sannan maganar aikin da za ku yi a gidan nan dan ban miki bayani ba har yanzu, na ba wani aiki ba ne illa taimaka min wajen kula da shi. Kinga babu lallai a ce ni kaɗai zan iya kula da shi. Kasancewa ta mace shi kuma namiji, dole ne ya buƙaci mataimaki. Wannan dalilin yasa na yanke shawarar neman wanda zai na taimako na, tunda shi wancan yaron aikin sama kaɗai ya ishe. To yau dai kin ji dalilin kawo ku nan dare. Lallai Ubangiji ya isa Alhakim kuma Albasir. Komai da kake gani a duniya na akwai dalilin faruwarsa. Yanzu banda Allah wa ya isa ya yi wannan? Kamar haka ne shi ma ga wannan bawan Allah akwai dalilin da Allah ya bar shi haka. Ba don wai ko baya son sa ba, haka zalika ba don komai ba, ba kuma don kowa ba, sai don kawai hakan da Allah ya masa ya zama aya ga wasu al'umma masu bijire masa. Ƙwarai kuwa haka ne maganar ki, wannan aya ce a gare mu da ke take mana nuni da lallai Allah ya zama wajibi mu bi sa Allah ya yadda mu bi Allah yadda ya kamata. Idan ko ba haka ba za mu gamu da fushinsa a kowane irin lokaci. Mun shirya ko ba mu shirya ba, lallai sai mun haɗu da Allah a wani lokacin da ayyukan ba za su fanshe mu ba. Ya Allah ka sa muna cikin ƴantattun bayanka kuma masu rabo a gidan duniya da lahira. Allah ka tsiratar da jikinmu daga azabar jahannama, ka kare mu daga dukkan wata hanya ta saɓa dokokinka. Dukan suka amsa da amin. Jiki babu kwari suka tashi suka fice daga ɗaki da niyyar koma sama bayan tsaida maganar tafiyarsu. Don Ummi ta yi nasara akan mama ta hanyar shawo kanta da daina maganar za su tana fitowa kuwa sai ga Unaisa ta shigo tana ƴan waƙoƙinta, bakin da ta buɗe tana musu a'a ta daga ina murmushi. A'a ta daga ina haka da wannan yamma, ni da na yi zaton kina ɗaki kina bacci. Wallahi anti daga lambu nake, iskar waje ke min daɗi shi yasa nake son zuwa can. Oh da kyau, maza to aje a huta ko kafin lokacin sallah idan na ga ya gabato. Amsa ta tana neman wajen zama nan saman kushin daga ɗage labulen da ke falon aka yi aka shigo, ba sai ta ɗago ba ta wahal da kanta wajen duba kowa ba, don kuwa turarensa ya fallasa mata shi. Fasa zama ta yi ta miƙe da niyyar barin gurin. Taku biyu ta ji an riƙo hannunta, saurin juya tana masa wani rikitaccen kallo saboda ta tsorata jin hakan. Cikin nutsuwarsa yake kamar kowane lokaci yana kallon ta daga sama har ƙasa, fuskar nan kamar kowane lokaci da za su haɗu, ma'ana dai baya yabo ba fallasa. Hannun ta shiga ƙoƙarin ƙwacewa amma ta kasa, fuska ta murya tana waige da fatan Allah ya sa babu wani a kusa da su. Gida ya ɗage mata yana tambayar ta me hannunta ta nuna masa tare da yi magana. Ko wani suke miki hannu kike nufi? Kai ta girgiza masa alamar hakan take nufi. Dan ta ya shiga yi har ya dawo da ita saitin kujera. Zauna tukunna, akwai magana da za mu da ke yanzu kafin ki tafi. Kallon ta kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa ganin shi ma hankalinsa na can wani gefe daban. Shiru suka yi na ɗan wani lokaci kayan ya ja hanci da faɗin, ina son tambayar ki ne game da karatunki. Ki makaranta ne da ko kuwa? Kai ɗaga ta kalle shi cikin rashin sa'a kuwa suka haɗu ido. Dan shi ma lokacin ita yake kallo. Dalili ya fahimci kamar bara ta buɗe baki ta yi magana ba sai da wannan da kai kamar ƙadangare. Eh, da na fara makaranta amma tunda abba na ya rasu karatu na tsaya ban ci gaba ba. Kallon ma yake mata kawai abu saboda abban ki ya rasu sai jin daɗi ya sa ki daina zuwa ko me kike nufi? Saurin kallon da idon da suna tarawa kamar za ta ce masa a'a ba haka ba ne, kawai sai haushin magana sa ta ce masa eh kawai. Sake kallon ta yayi can kuma ya taɓa baki, kin kyauta ko na ce kin cuci kanki, ko na ce kin cuci kanki, ke yanzu ba abun kunya ba ne a gunki a ce kin yi aure yaran Yaran ki ji labarin mahaifiyarsu ta gudu daga makaranta. Shin idan suka tambaye ki, wani amsa kike tanadi zaki ba su? Bata ko kalle sa ba saboda yadda zuciyarta ke zafi. Karo na farko da wani ya tuna mata da tuni ita ma yanzu tana cikin jerin waɗanda suka kammala secondary school. Hawayenta ne suka fara tana share. Ai baki fara kuka ma yanzu, dan da sauran lokaci tukunna da zaki zubar da hawaye, muddin baki ba kanki shawarar ci gaba da karatu ba. Wata rana abin da zaki yi ma sai yafi haka. To wai kai waye ce maka hakan nan na daina zuwa? Ka san dalilin da yasa na daina zuwa ne a wancan lokacin da zaka yi saurin yanke hukunci, ko kuwa ni ka tsaya ka ji uzurina da dalilin da zaka dinga faɗar magana son ka? Kowa da ka gani a duniya yana da rayuwa, idan zaka bincike shi zaka tarar da shi da tarin damuwa, sai dai na san a hakan ta wani tafi wani, kamar yadda wani zaka same shi yafi wani iya ɓoye damuwarsa da sirrinsa. Ina ganin idan ka yi bincike wataƙila zaka gano dalilina na faɗin haka. Cikin sanyi ta yi magana tana kai wa Aya kuwa ta haye sama da gudu tana shishshekar kuka. Tsayawa kawai ya bi ta da kallo cike da mamakin abin da ya sa ta kuka daga wannan 'yar magana. Shiru yana tunanin da ya juya magana ta a ransa. Can kuma ya jiyo muryar Ummi na magana cikin sanyi, cikin yanayi kamar na wanda ya fusata. Kai Akmal, me kai wa yarinyar nan take kuka? Ni kuma Ummi, me zai sa na sa ta kuka? Ni da ku duka ma yanzu na shigo zama na kenan. Kaga da ka bana son shirme. Ya za yanzu na ga ta shige tana kuka kuma na zo na tarar da kai a zaune a nan, sannan ka ce ba kai ba ne? To in ba kai ba ne waye? Bayan a nan muka barta yanzu babu jimawa, sannan ka zo kana faɗa min shirme. Shiru ya kasa magana saboda takaici a dalilin da kusan kullum sai Ummi ta masa faɗa. Shi da ko hanya ba su cika haɗa da ita ba. To wallahi ka shiga hankalinka, idan har ka san abin da zaka dinga yi mata kenan, ka haka daina zama a nan kawai, saboda ba za ka janyo min abin da zai sa mahaifiyarta ta gaji da halin mu ta ce za su tafi ba. Kowace uwa tana zame wa yaron ta garkuwa ne. Na tabbata babu dalilin da sa idan har ta gano abin da kake ma yarinyar ta ce za ta zauna da mu. Haka kawai yarinya ba ta maka komai ba, amma duk ka bi ka tsangwame ta akan wani dalili? Kansa a ƙasa, zuciyarsa sai tiriri take saboda haushin da tsanar faɗan da ake masa. Shi fa a rayuwarsa idan akwai abin da ya tsana bai wuce a zo a kansa ana masa faɗa ba. Shi yasa tun yarintarsa ya zama ma bai da yawan magana. Idan ka gan shi ba ka taɓa tunanin ma yana magana, sai dai ko idan ka ji yayi. Ki haƙuri Ummi, insha Allah hakan ba zai kuma faruwa ba, zan kiyaye. Da dai ya fi maka. Banda abu irin naka ma yanzu ko wani kaga yana mata wani abu ai ka yi ƙoƙarin hana, saboda yanda mahaifiyarta ta nuna ɗazun za su bar gidan. Nan hankali na duk ya tashi, na rasa yanzu ya zan sa raina na ji sanyi. Amma dalilin ganin halin da mahaifinka ke ciki ta yadda za ta zauna da mu ba don halin mu ba ko abin da muka mallaka. Saurin kallon ta yayi da mamaki da ɗaga masa kai. Ƙwarai kuwa, don wallahi kafewa ta akan tafiya za su yi, amma da na kai ta ta gan shi ta ga halin da yake ciki, wallahi ita da kanta ta sanar mun sun fasa. Shikenan Ummi, ki haƙuri, insha Allah zan yi ƙoƙarin kiyaye. Allah ya sa kan abin da ka faɗa ya tabbata. Bai sake magana ba, ya zame ya kwanta, zuciyarsa ta tsananin ɓacin rai. Na yau shi Ummi ta yi faɗa a haka, rabon da masa faɗa a irin wannan abu tun yana SS1, shi ma kuma ba laifinsa ba ne, amma yau a sanadin ta har ɗaga masa murya Ummi ta abin da ba halin ta ba idan tana mutum faɗa. Shiru yana wani lokaci na wani lokaci yana tunanin abin da ya kamata ya yi a yanzu. Saurin miƙewa har ya yi hanyar sama, sai kuma ya fasa ya kama hanyar sashinsa. A falo ya kwanta yana tuna maganganun Ummi. Miƙewa ya zauna hannayensa a ƙasan haɓarsa yana tunanin. A fili ya furta, wai menene me ma ta je ta ce na yi mata ne? Shiru yana ɗan tunani tunani da damuwa a fuskarsa ya furta, Allah ya sa ba shiri ta akan na mata wani abu ba. To ni wai yaushe ne ma ganina da ita na ƙarshe ne? Ya ma kasa tambayar da bashi da tabbacin yana da amsar ta. Idan kuwa haka ne, wallahi yarinyar ba ta da hankali. Shiru yana sake-sake, zuciyarsa cike son tuno ainihin abin da ya faru a can kwanakin baya tsakaninsa da ita. Duk da ƙwaƙwalwarsa ta cunkushe da son gano gaskiyar abin da ya taɓa haɗa su da ita, wata zuciyar ce ta bashi amsa da, oh, ka sani ko wani buri nata ne take son cimmawa a kanka? Saurin katse tunanin yayi da faɗin, kan uba. Ai wallahi bata isa ba, idan kuwa haka ne wallahi ta muku, dan ni da kaina sai na nuna mata bata isa ba. Mu zuba mu gani da ke a ga mai nasara da mai faɗuwa. Ban ga abin da zai hana ni ɗaukar fansar abin da kika aikata min ba, sai dai ko idan baki kuskure ba. Ko a baya ma kawai ina rabuwa da ke ne ba don ko na gaza hukunta ki ba. Ina ɗaga miki ƙafa ne da miki kallon ki yarinya ce, amma tunda kika janyo min wannan faɗa wallahi kin jawo kanki. Kai to ba haƙuri.